Barkanku da zuwa duniyar Hausa Novels. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku daure ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode. Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai, Inuwar Rufaida, kashi na 41. Ɓangaren Umma Hadiza kuwa fitinan yau daban ta gobe daban, don sosai mutanen unguwa suka ɗau zafi da ita akan tana yi musu tufkar wawa, tana nuna musu girman kai. Da yawa mata sun sha alwashi akan sai sun ga bayan taurin kanta da jiji da kanta da take musu, wanda sun san shi ya kasance musu katanga da jin mummunan labarin Rufaida. Tsakaninta da ya malam sam babu daɗi, wani irin fushi yake yi wanda sam bata fahimci silarsa ba, don har abincinta ya daina ci. Wani bin sai ta ga kamar laifin komai ma a kanta ya ɗora, ga takurin mutanen unguwa, da rana ɗaiɗai ce ba ta arangama da rikicin magulmata, bacin ya malam da ya yi makasudin faruwar abin yana rayuwarsa normal tamkar. Tamkar babu ruwansa. Wasu ma tsoron haɗa ido suke da shi bari a je ga tunkararsa da wata gulma. Komi a kan Umma aka jibga, an yi gulma an yi baƙar magana har abin yana neman ya soma raunana mata zuciya sosai. Amma daurewa dai ta ci gaba da yi sabida ‘yarta tana lazumin rufe bakinta a kan maganar lallai zai taimaka a wani fannin samun lafiyarta da kuma samun cikakkiyar natsuwarta. Ba ta cire tsammanin rayuwar ‘yarta Rufaida zai dawo saiti ba, kaf cikin ‘ya'yanta tana jin Rufaida ta daban ce a zuciyarta, don kuwa Rufaida yarinya ce da ta bala'in yarda da kanta da kuma yarda da Allah, tana mai jingina duka lamuranta gare shi cikin tsananin yarda da shi, duk da cewa labarin zamanta a Amerika tare da Alhaji Bature ya mugun girgiza ta, ya dama mata ƙwaƙwalwa. Amma wani ɓangare na zuciyarta bai cire ran sake yarda da cewa rayuwar Rufaida zai farfaɗo ya dawo yadda yake da can ba. Ta kasa tsayawa ta so take ta ga murmushi a fuskarta gaba ɗaya da kuma wannan ƙwarin gwiwa na rayuwarta da take da shi da. Kullum fargabar Umma bai fi yadda Rufaida za ta amshi ƙaddararta a zuciyarta ba. Rufaida yarinya ce ƙarama, shin har za ta iya mancewa da komai cikin sauƙi ta runguma rayuwarta mai cike da burika, ko kuwa haka zai ci gaba da zamtowa wani katanga ko silar da zai canja mata tsarin rayuwarta na har abada? Waɗannan tambayoyin da suka daɗe suna rikita ma Umma ƙwaƙwalwa, suna aikin dagula mata yanayin tunaninta, shi ya sa ma a kullum cikin yanayin damuwa da fargaba za ka tsince ta, kaga ta rabka tagumi cikin nisan tunani mai cike da ƙunci. A yanzu haka gaba ɗaya ta rasa ta yadda za ta fara tunkarar matsala guda ɗaya a cikin matsalolinta, musamman wanda ya fi kunno mata kai na tsananin fushin da ya malam ya ɗauka da ita. Hargagin gulma da tsiyar mutane sam bai ɗara ta har can ba, don ba ta taɓa kai zantukansu har cikin zuciyarta ba. Wani lokacin aka faɗa mata baƙar magana sai dai ya mata zafi har ta yi hawayen ƙunci, amma daga zarar ta kwanta da hankalinta sai ta ji komai ma ya wuce mata. Ta yarda ita kaɗai ta san gaskiyar lamarin ‘yarta ba mutane ba, so me za ta damu? Sai dai abin na mata wuyar ɗauka, wani bin cin fuska da rainin wayo yakan shiga ciki a kan lamarin Rufaida sosai ta gane fuskokin maƙiyanta, sai dai ta ƙara fahimtar yanayin mutanen unguwar ba na wasa ba. Wato wasu kana zaune da su ne ana dariya ana raha, amma daga ta cikin zuciyarsu banda tsananin tsana da ƙiyayya da ɗimbin hassada babu abin da suke maka. A rayuwa jira suke kawai su ji faɗuwarka ransu ya yi sanyi da daɗi, har ga Allah jira suke a ce musu ka mutu, ka mutu a ce baka duniyar gaba ɗaya sai hankalinsu ya kwanta. Wasu sukan iya ɓoye tsana da hassada a gabanka su nuna tamkar ba su tsane kan ba, amma a bayan idonka su ne kan gaba wajen gaftare ka. Duk wata ƙofar ci gabanka suna yaƙi da shi.
Duk wata ƙofar musiban da ya shafe ka suna murna da shi, amma wasu tsantsar jahilci ke gindaya musu hakan. A gajeren tunaninsu muddin ƙaddara ya sami bawa to gani suke kamar shi ya ga dama hakan ta faru da shi. Sai dai duk da haka in ƙaddarar ta sami su sukan fi kowa nuna son a yi musu uzuri ko su kama dalilin da za su laƙa ma alhaki. Umma duk sai da ta fahimci wannan halayyar a cikin kwana biyun nan, dama shi halin mutum sai Allah, baka isa ka iya ma ɗan adam ba. Bisa dogon nazarin da ta yi kwata-kwata baya ba ta ƙaƙƙarfan zugi a kan aikata komai face da gyaro ta tsakaninta da ya malam ko ma yaya ne su dawo daidai, don tana matuƙar buƙatar samun haɗin kansu a wannan yanayi na yaƙin kuɓutar da rayuwar Rufaida daga mummunan baki da fassarar mutanen unguwa. Kwana biyun nan haka ta ɗora ɗamarar tunkararsa a kan maganar, sai dai kamar yadda ta saba ba ta ji da daɗi ba, cewa yake babu ruwansa da maganar Rufaida, yadda ta bijire masa ta raba shi da mahaifiyarsa, babu kalar baƙar maganar da Umma ba ta amsa ba, amma hakan da ya yi ta shiru sai da ya kammala ta nemi alfarmarsa a kan a sati za ta na fita sau ɗaya zuwa gidan Yakumbo tana duba lafiyar 'yarta. A hakan ma da ƙyar ya amince, shi kansa cike yake da damuwar yanayin jikin Rufaida, wanda duk sanda ya rufe idanunsa cikin nutsuwa to sai ya hango rama da ƙwamushewar da 'yarsa ta yi. Babu kalar tsine ma Alhaji Bature da baya yi a zuciyarsa, amma bai taɓa barin hakan ya fito ƙarara a fili ba. Sosai ya tara masifa a ransa yana jiran ranar da Alhaji Okene zai fito. Already yana da labarin cewa tun ranar da aka kama shi ya gudu ya bar matayen shi. Yanzu haka ita kanta Suwan wahala kawai take sha don rayuwarta. Sakamakon labarin da suka ji na cewa hukuma suna farautar mijinsu a kan laifin kisan kai da Rufaida ta aikata. A kan haka aka sako Suwan ɗin ita a gaba da gore-gore, kusan kullum sai matan Alhaji Okene sun sauke takaicinsu a kanta na cewa shegen maitar kwaɗayin ubanta ya jawo musu duka uƙubar da suka tsinci kansu a ciki. Ita kuwa Suwan haushin 'yar uwarta Rufaida ta soma ji a zuciyarta tun abu na wasa-wasa har ya soma rikiɗa yana dawowa tsana da takaici. A duk sanda aka muzanta ta ba ta ganin laifin kowa sai na Rufaida. Fi sabilillah da Rufaida ta haƙura kamar yadda su suka haƙura suka zauna a gidajen mazajensu. Ai da duk waɗannan abubuwan ba su faru ba, gashi ta jawo musu abin magana. Ba dama su fito cikin mutane sai an yaɓa musu baƙaƙen maganganu. Rana zuwa rana Suwan tana cikin yanayin nazarin hakan a ranta, sannan kowace rana sai ta yi tunanin sai ta ji wani mugun haushi da tsanar Rufaida. A ta ɓangaren su Yakumbo kuwa tunda ta sunkuya amfani ta soma amfani da maganin gargajiya ba ta rusuna ba, da kuka da boriya ka take tursasa ma Rufaida yin wanka da sirace, har maganin aljanu da mugun baki sai da ta nemo ta ɗora ta a kai. Wani bin har abin ya yi ma Rufaida yawa sai ta ji gaba ɗaya jikinta na ɗaɗɗaurewa. Ita dai ba don tausayin Yakumbo da take yawan ji a ranta ba, da tuni ta bijire ma duka abubuwan da ake mata jikinta. Da sassafe za ta yi wanka tare da saiwoyi na ciwon sanyi, ganyen gogamasu da jar kanwa, jijiyar zogale duk an zabga shi a jikinta ya shige ta ta ko'ina ya ratsa ta. Haka ma limwata, gurji, jinja da kuma sauransu wanda ake yawan jiƙa su ko da yaushe da safe haka za a bata ta shanye shi tas, wai zai magance mata duk wani irin abu da yake damunta. Bayan kamar sati ɗaya babu wanda ya ƙara leƙowa face Umma da suke bala'in jin daɗin ganinta a duk ranar da ta zo. Su sha hira musamman da Umma ta nutsu cikin farin ciki ganin ci gaban da lafiyar Rufaida ya samu. Ranar kamar wanda aka daɗe ba a haɗu ba haka take tarairayarta Tana ba ta duk wani kulawar da ta dace ta so a bata. Yau har kusan yamma Umma tana tare da su kafin Rufaida ta samu ta ɗan koma bacci. Hakan ya sa suka samu keɓewa ita da Yakumbo, inda Umma ta shiga gaya mata duk abin da ake ciki. Daga ta ɓangaren ya malam da kaf labarin abin da ranar ta gan shi yana yi na tsafi a kan ɗan uwansa Yashir, wanda har yau ba ta iya binnewa a ƙoƙon ranta ba. Yakumbo ce ta shiga jimami tana faman gargaɗinta akan ta yi taka tsantsan da shi, tana daɗa ba ta shawara akan ta ci gaba da saka masa ido duk wani motsinsa tana lura, kuma ta ce mata ba sai ma ta ɗora ma kanta wahalar zuwa duba su duk sati ba, tunda jikin Rufaidan ma da sauƙi, kar dai su ba ya malam damar samun lokacin da zai cutar da rayuwar wani. Sosai Umma ta yi na'am da wannan shawarar, tabbas ya malam yana buƙatar a saka masa ido, sai dai a wani ɓangaren gani take kamar ba za ta iya ƙyale rayuwar 'yarta Rufaida ta karkace ba, wanda already ta sha damun shi ta sha da yake hakan yake damunta a zuciyarta sosai, tana so ta ga ta tallafawa Rufaida a ko ta ina don ta da daidai. Sai dai kafin ta komo gida ta sha mamakin Rufaida sosai da ta yi ta mata bayanin kar ta damu za ta iya kula da kanta, har ta ba ta labarin yadda suka yi da Malam Abdul Jabbar na cewa in ta samu cikakken ƙarfin jiki zai na zuwa har gida yana mata bitar karatu. Sosai ran Umma ya yi fari da jin waɗannan maganganun, albarka ta saka mata tana mai ƙara ma zuciyarta ƙarfi da tausasan kalamanta masu mugun sanyi da ƙara ƙarfin gwiwa. Tana mata nasiha masu ratsa zuciya matuƙa. Ranar haka suka rabu kowa da tarin ƙarfin gwiwa a zuciyarsa, don sosai suka ɗau ɗamarar toshe kunnuwansu daga kan maganganun mutanen unguwa. Yau safiyar Juma'a Hajiya Mama ta sauko daga stairs tana ta ɗan ɗingisawa da kyar, ɗauke da tire ɗin abinci a hannunta, ba ta dire shi a ko'ina ba sai tsakiyar falo a kan kafet ta bi ta zauna a ƙasa tare da nannaɗe ƙafafunta da zummar fara cin abinci, wanda ya yi daidai da shigowar Maman Abdul da yaronta a hannu. Sallama ta rabka, sallama da rawar murya mai ɗan ƙarfi wanda ya sa Hajiya ɗagowa ta saitin inda take ƙoƙarin ɓullowar, ta mata wani irin kallon mamaki da ya ƙara rikita ta. Jiki na rawa Maman Abdul ta ƙaraso gabanta ta jibgu a ƙasa ne da kyama bayan ya Sheikh babu wacce suke shayinta kamar Hajiya Mama, don sosai ta san kalar iyayensu gaba ɗaya. Mama Abdul ta ce, "Barka da safiya Hajiya Mama, an tashi lafiya?" Hajiya Mama ta mata kallo ɗaya ta ɗauke kanta ta mai gefe can ƙasa da murya. Fuskar ta kuma babu yabo babu fallasa ta ce, "Lafiya ta ƙalau Munari." Sannan ta ɗago tsofaffin idanunta ta kalle ta direct. "Lafiya kuwa baki leƙo nan kwana 2 ba? Ai in ba za ki na samun damar fitowa aikin ba za ki yi min aike ko?" Cikin rawar murya Mama Abdul ta ce, "Ayi haƙuri Hajiya, wallahi na shafa ne, maƙwabciya ta ce." Da sauri Hajiya Mama ta dakatar da ita tare da sauke mata wasu harara. "Dakata min Munari, kawai ki ce dan na baki dama kina fita waje kina ɗan hutawa. Dan shirin gidan nan shine za ki mayar da ni kamar wata shashasha, ban san me nake yi ba." Ƙasa Maman Abdul ta sunkuyar da kanta bata ce komai ba don ta san ba ta da gaskiya samsam. Ko da a ce Hajiya Jasmine suna nan garin, ta san ba ta isa ta ɗau kusan kwanaki da yawa hakan ba ta zo aiki ba. Hajiya Mama ta jinjina kai ta ce, "To an yi na farko an yi na ƙarshe, daga yau kar in ƙara ganin ƙafarki a waje in ba lokacin hutun da aka ɗiba muku ba." Mama Abdul tana ƙoƙarin amsa suka ji dirar sallama a kansu, kusan a tare suka juya suna mai da kallon su bakin ƙofa jin murya Anty Farisa da ta shigo yanzu. Ba tare da 'ya'yanta guda biyu sun sha gayansu cikin ƙananan kaya na kanti. ‘Yar yarinyar da gudu ta taho ta faɗo jikin Hajiya Mama tana dariya sosai tana cewa, "Tsohuwar mata." Hajiya ta shiga ture ta cikin wasa tana cewa, "Shikenan, wannan mai baƙar fuskar ta zo za ta kashe ni." Anty Farisa da ke sanye da suturarta na alfarma ta yi kyau, fuskarta ta yi haske matuƙa, kwalliyarta da ya amshe ta kamar a sace ta. Wani green dogon riga ne a jikinta irin ta Dubai a bayan nan mai adon golden zare daga gaba.
Takalminta kuwa D&G ne. Ta ƙaraso ciki fuskar ta ɗauke da sassanyen murmushi ta zauna a ƙasa dab da Hajiya Mama cikin wasan su da kaka da jika ta ce, "Tsohuwa mai ran ƙarfi." Kafin Hajiya ta amsa ta kalli Mama Abdul da ta saki baki tsabar gulma tana ta kallonta. Fuska ba yabo ba fallasa ta ce, "Mama Abdul, ina gajiya?" Da sauri Mama Abdul ɗin ta sauke idanunta ƙasa tana jin wani irin kunyar abin da ta yi. Dama tuntuni banda kallon su tana sha'awar kalar shigar su babu abin da take, da ƙyar ta iya amsawa don duk gidan ba mai kula su har haka in ba Anti Farisa ba. Take Hajiya Mama ta kai ta ce, "Tashi ki waje ki ba mu waje, in kin ga dama ki yi kunnen ƙashi ki ce ba ki ji ni ba, nan gaba sai dai ita Jasmine ɗin ta tuhume ki ko a bari in shi Zaidun ya dawo sai ki masa bayani akan dalilin ki na ƙin zuwa kina mai aikin." Bakin tayar tana bari ta ce, "Allah ya wuci zuciyarki, Hajiya Mama." Hajiya bata kula ta ba suka hau gaisawa da Anti Farisa cikin fara'a da barkwanci. Mama Abdul ta wuce ta yi waje. Jiwa Hajiya ta yi tana kallon fuskar Anti Farisa wacce kusan wata 2 kenan rabonta da Kano, suna can garin mijinta sun je hutu tare da yara. Hajiya cikin neman rikici ta hau cewa, "Farisatu kenan, kin je kin cinye musu abinci, ina za ki kai wannan teɓa haka?" Anti Risa cikin mamaki ta ce, "Habawa Hajiya, ni da ake ta cewa na rame na yi baƙi, to ke wayya na ga kin zabge haka? Ya baki tafi Abujan ba? Shi ma Abu ina kiran shi kwana 2 ba ma samun yin wani dogon magana. Momi kuma tana ta fushi da ni wai na ƙi na zuwa Abuja." Hajiya Mama ta taɓa baki ta miƙe sawun ƙafafunta ta ce tare da sauke wannan nauyin ajiyar zuciya. "Ke tashi ki nemi yaran ki nema yaran ki abinci sannan ki dawo mu yi surutun. Na san dai ba cin tuwo na za su yi ba. Kun riga kun sabar musu da jagwalgwalo." Anti Risa tana murmushi ta jawo abincin gabanta ta Hausa ma yaranta ɗan filet tana cewa, "Za su ci mana Hajiya, ni fa a gidana ana cin tuwo, babansu ma ai yana ci." Hajiya ta ce, "To da ya fi muku kam, a gidan kam ina ga sai an yi da gaske. Shukura da kike ganinta da ƙaton goshinta wai kuka take yi ma tuwo, ita kuma ɗaya shammamiyar in na sako musu miyar kuka har amai take yi don tsabar iskanci, sai ka ce ba da shi muka ci muka girma muka haifi iyayensu ba." Anti Risa ta ce ba tare da ta juyo ba ta hau zuba musu abinci tare da Hajiya Mama. Sai da ta gama ta kawo shi har gabanta ta aji sannan ta ce, "To bismillah." Ba ta yi musu ba su kawo cin abincin suna ‘yar hirarsu a kan girke-girke, kai ka ce santin tuwon ke ɗibar su. Sai da suka kusa ƙoshi sannan Hajiya ta sauya fuska zuwa na damuwa don dama ta saba wa Farisatu kawai take iya kawo ƙarar duk abin da ke cinta a rai yana damunta. Daga nan domin complain da ƙorafe-ƙorafe kawai ta rinƙa zayyanowa game da familinsu, musamman akan zuwan su Hajiya Gwaggo gidan wanda take ganin kamar akwai hatsari sosai a cikin yanayin zamantakewarsu tare da ahalin Zaidu, musamman ma 'ya'yansa. Nan ta shiga ba Anti Farisa labarin duk wani salon rayuwar ƙarya da taɓarɓarewar tarbiyya da ta ga alamar ana shirin ɗaura su nazali a can, don sosai take shan cikin Hajiya Jasmine kwana biyun nan don ta ji duk abubuwan da yake afkuwa a can Abuja. Cike da baƙin ciki a ranta ta ce, "Farisatu, gwara ki ja kunnen ɗan uwanki Mufrad, ko da ma ba zai saurari kowa ba, amma ai ya kamata ya tattara matarsa da shiɗaniyar 'yar uwarta da na ji an ce ta jajibo sun zo daga Kano tare, maza su bar gidan Zaidu su koma can gidansa tunda shi yanzu bai da wani amfani, aikin sannan ta shanye masa kai, tarbiyyar 'yan uwansa duk ya watsar yana jiran Zaidu ya bar jama'arsa ya kula masa da su. Yaran duk sun karkace suna rayuwarsu yadda suke so a gaban idonsa, babu kunya babu tsoron Allah a lamarinsu, ana kuma ɗaure musu gindi. Kin gani nan yana ɗaya daga cikin abin da ya sa na ce kawai zan yi zamana a nan Kano, su je can su ƙarata tunda ba Bayan ɗana suke so su gani. Yadda ta ƙarashe maganar ya sa jikin Anty Farisa ya sanyi, muryarta a sace ta ce, "Hajiya, don Allah kar ki sa wani abu a ranki, ke ma fa kin san ba halayyarsu ba ne, kuma na san Momi ba ta dace ba. Ba ta dace ba a nan gaba Sajiya Gwaggo ba za ta biye musu ba. Ai ni ma na ji labarin yadda suka maida mana gida wani sabon rayuwa suka buɗe. Ni kaina labarin bai min daɗi ba." Hajiya Mama ta ce, "Farisa, wallahi baki san yadda abin yake min ciwo a zuciya ba. Wai amma har a ce 'ya'yan Zaidu ne za su saka kiɗa da rawa su gayyato mutane ana raye-raye ana kiran shaiɗanu wai murnar dawowa sabon gida, sai ka ce wasu kafirai. A ina addini ya ce a yi hakan? Ko 'yar walimar saukar da ake yi na komawa sabon gida ba ta da makafa addini, bare a ce kiɗa da raye-raye. Anya kuwa in Zaidu ya ji wannan abin zai masa daɗi?" Jikin Anty Farisa sanye ta ce, "Hajiya, a yi haƙuri." Ta yanwa nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah. Bisalam, mu kwana lafiya.